Yau 9 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1445. A yau hutubanmu insha Allah yana magana ne akan mu yi rigegeniya wurin ayyukan alkhairi a dukkan watanni na shekara. Mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa lalle ƙidayayyun watanni a wurinsa su ne guda 12, guda 12. Saboda haka da ni da kai mu yi ƙoƙari mu ga cewa waɗannan watannin gaba ɗaya mun yi ƙoƙarin ayyuka na alkhairi, mun yi ababen da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da su, mun nisanci ababen da zai gadon mana da hushin Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan watanni. Bayan godiya ga Allah wanda shine ya halitta kuma ya gyatta halitta, ya sanya shi, ya daidaita shi, kuma ya ƙaddara abu kuma ya shiryatar da shi. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake ɗaukar rai kuma ya rayar da rai, shine kuma wanda yake sanya a yi dariya kuma a yi kuka. Lallai ya saukar mana da littafi wanda ke rabewa tsakanin kyakkyawa da mara kyau, saboda duk wanda zai halaka akan gaskiya a fili ya halaka don kansa, saboda ga hujja a gabansa. Wanda kuma zai rayu akan rayuwa akan abin da ya tabbata ya gani a fili, to ga fili ga mai doki. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna shaidawa annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzonsa ne kuma bawansa ne, wanda ya kira akan hanya kyakkyawa a zuwa a gare mu. ‘Ya'yan uwa, ina makaina da ku gaba ɗaya wasiya da cewa mu ji tsoron Allah, domin jin tsoron Allah shine ainihin abin da yake ba mu kariya daga shiga shari da kuma azaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine wanda yake sada mu da alkhairai da ladaddaki masu yawa, kuma shine ke sada mu zuwa ga rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin rahamansa Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana ayyukan alkhairi da ayyukan da za mu samu lada, mu samu kyawawan alkhairai wanda zai shigar da mu aljannansa, kuma ya kwaɗaitar da mu game da aikata haka, kuma ya sauƙaƙe mana hanyoyi da za mu bi mu aikata waɗannan. Shi yasa a cikin littafin, a cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta muminai masu ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da siffofi masu yawa, wanda ainihin dalilin faɗin wannan siffofi shine don ni da kai mu yi ƙoƙari mu ba Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙin da ya dace a gare shi, sannan kuma mu ba ainihin sauran halittu bayan Allah haƙoƙan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana ya ɗora a kanmu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu kan tsayuwa akan ayyuka na zunubi da dogewa a kai. ‘Ya'yan uwa, mu kasance masu ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ɗa'a gwargwadon abin da za mu iya, kuma mu yi taka tsantsan da wannan duniya, wacce ta ita wannan duniya da za ta kasance wanzajjiya, to da annabawan Allah suna na raye, su ne dai waɗanda suka fi matsayi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da wuri ne na baje koli, da har yanzu suna nan, da mun gansu. Amma lalle wannan duniya an halicce ta ne don za ta ƙare wata rana. Saboda haka ni da ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya jawo hankalinmu cewa mu yi guzuri, amma babban abin guzuri shine taƙawa, tsantsan bin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu riƙe guzurin rayuwa, amma babban abin da za mu yi guzuri da shi shine ainihin taƙawa, bin Allah sau da ƙafa. Mu sani ya bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine Ubangijin Ramadan da Shawwal, to shine kuma Ubangijin Zulka'ada da dukkan sauran ainihin watanni na shekara. Shine a Ramadan, shine a Shawwal, kamar yadda muka azumci watan Ramadan, muka biyo kuma da ainihin shida, kwanaki shida muka azumce su a watan Shawwal. To watan Zulqa'ada ma na Allah ne, dama nashi ne waɗancan, wannan ma wata da sauran watanni da za su zo duka nashi ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni da cewa mu yi ƙoƙari, mu dage, mu kuma yi gogoriyo wurin ayyuka na alkhairi, mu kuma nisantar da kanmu daga ayyuka munana da sharora masu yawa a cikin waɗannan watanni. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lalle ƙidanyayyun watanni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala guda 12 ne. Tun lokacin a littafin Allah, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai, wanda a cikin waɗannan 12 akwai watanni huɗu wanda suke na alfarma. Waɗannan watanni huɗu na alfarma, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi bayaninsu kan cewa uku suna nan a jere, wanda ɗaya daga cikin watannin shine muka shiga yau, muna 9 ga wata, watan Zulqa'ada, sannan Zulhijja, sannan Muharram, su ne a jere su uku. Sai kuma wanda yake ware, Rajab Mudar, Rajab wanda yake shine ainihin wata na bakwai a jerin watanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shine addini miƙaƙƙe, saboda haka kar ku zalunci kawunanku a cikinsu, amma ku yaƙi mushrikai ɗaukacinku gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙanku su dunƙule su yaƙe ku tare. Amma ku sani lallai Allah yana tare da masu mashi biyayya ne. Imam Sa'idi da ya zo fassara wannan yanki da Allah ya ce fala tazlimu anfusakum, fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikinsu, sai ya ce wannan magana yana komawa ne zuwa ga ainihin watannin gaba ɗaya. Ma'ana shi yasa Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikinsu. Cikin me? Ma'ana cikin watannin gaba ɗaya. Kar ka yi abin da za ka zalunci kanka ko waninka. Hasali ka nisanci kanka da dukkan abin da yake zalunci da ɓanna a cikin waɗannan watanni gaba ɗaya 12. Kar ya zamo in taƙaitu a Ramadan zan yi ayyukan alkhairi in nisanci shari, in kuma Ramadan ya wuce shikenan sai in ce sauran watanni. A abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni, Malam Sa'idi yake cewa dukkan watannin ne, ma'ana kar mu yadda mu zalunci kawunanmu a cikin waɗannan watanni, wurin nisantan shirka, nisantan munanan ayyuka, nisantan abubuwan da zai kawo mana hushin Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwan da zai sa mu cutar da kawunanmu, to mu nisance su, amma mu yi ayyuka na alkhairi wanda zai kawo mana, zai jawo mana soyayya da ƙauna daga Allah subhanahu wa ta'ala, zai jawo mana mu samu ladaddaki wurin Allah subhanahu wa ta'ala, zai jawo mana ƙauna da kuma fahimta a tsakaninmu. Malam Sa'idi ya ce ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana mana umarni da cewa mu ainihin raya waɗannan watanni wurin yin mashi ɗa'a da kuma godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan ni'imomin da ya mana. Sannan kuma lallai Allah yana jawo hankalinmu cewa kar mu yadda mu zalunci kawunanmu a cikin waɗannan kwanaki na waɗannan watanni 12. ‘Yan uwa masu girma, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya jawo hankalinmu akan wani abu wanda yake sananne ne, hadisi na Mu'az ibn Jabal, wanda yake yana cikin ainihin ma arba'una hadisi wanda yake mun san shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mana ababen da za mu yi na samun alkhairi a waɗannan watanni gaba ɗaya. Da Mu'az bin Jabal ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari akan aikin da zan yi ya shigar da ni aljanna sannan ya nisantar da ni daga wuta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yi tambaya akan abin da yake mai girma, amma mai sauƙi ne ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa mashi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta'budullah la tushriku bihi shay'a, ka bauta ma Allah, kar ka yadda ka sanya ma Allah kishiya, kai ma Allah tarayya. Shine na farko abin da zai nisantar da mu daga wuta kuma ya shigo da mu zuwa aljanna. To ɗaya daga ciki babba shine bauta ma Allah, kuma bautan ne ya zamo tsarkakakken bauta wanda ba a gwama wani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ni da kai mu nisanci shirka, mu nisanci dukkan ɗaukan matsayin Allah zuwa ba wani abin halitta, ko ɗauko wani naƙasasshen matsayi na wani abin halitta mu danganta shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine mun nisanci shirka. Allah ya bani iko da mu gaba ɗaya wurin nisantar shirka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa tuqimus salah, ka kuma tsayar da sallah, ka tabbatar kana yin sallah, salloli biyar, kar wani ya wasa da sallah, kar wanda ya wasa da sallah a dukkan watanni. Kar mutum ya ta salloli a Ramadan amma ya manta da sauran salloli a sauran watanni. Allah shine ubangijin Ramadan kuma shine ubangijin sauran dukkan ainihin watanni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sannan ka ba da zakka, wanda duk yake da hali ya ba da zakka. Kar ka yadda ka koma ga Allah baka ba da zakkan dukiyanka ba. Ka dage ka kuma tsaya ka tabbatar da cewa a rayuwanka ka ba da zakka, ko ana ha maza ha mata. Da wannan yana jawo hankalin musamman mu ma'aikatan gwamnati. Da yawa sai in ji ko muna faɗi cewa, yaushe ka tara albashi, mu 'yan albashi, yaushe za mu iya ba da zakka? Wallahi za mu iya ba da zakka, ko muna bayarwa, alhamdulillah. Wallahi za mu iya ba da. A ba ni ne da kai muke tarawa mu sai gida ba, ashe ba mu iya tarawa mu yi zakka? Ba ni ne da kai muke tarawa mu sai manya-manyan motoci ba, ashe ba mu iya tarawa mu yi zakka? Ɗaya daga cikin manyan, ɗaya daga cikin ginshiƙan musulunci guda biyar, wanda daga shahada sai sallah sai zakka kafin azumi. Zakka yana sama da azumi. Wajibi ne mu tabbatar cewa mun ba da zakkan dukiyoyinmu. Sannan mu manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Mu'adh ibn Jabal, sannan ka yi azumin watan Ramadan, sannan ka ziyarci ɗaki idan kana ɗakin Allah idan kana da iko. Sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, shin bana baka labarin ainihin gate ɗin alkhairai ba, ma'ana ƙofofin shiga alkhairai, samun alkhairan duniya da lahira? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, kaga azumi ainihin shield ne, ma'ana garkuwa ne, garkuwa ne daga zunubi. Kuma sadaka yana bice ainihin, yana bice, yana tunkuɗe ainihin zunubai kamar yadda ruwa ke ainihin bice ko ya hura ainihin wuta. In akwai wuta aka zuba ruwa ba sai ya kashe wutan ba. To haka nan sadaka yake ainihin bice wannan, ya tafiyar da zunubai. Ni da kai mu tsaya mu ba da sadaka, kar mu ce sai wani da wanci, ka bayar in bayar, in dai muna son aljanna ko muna son, muna tsoro, muna so Allah kuma ya nisantar da mu daga wuta, sai mun ba da sadakokin dukiyoyinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallan mutum cikin ƙarshen dare ko kuma cikin ainihin duhun dare, mutum ya tashi ya sallah, ma'ana sallan tahajjud. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya, tatajafa junubuhum anil madaji' Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, har ya karanta aya ta gaba. Ma'ana suna nisantar da ainihin sasannin jikinsu daga gadajensu da yaushe? Da dare. Ka tashi ƙarshen dare ka nemi Allah rahamansa, za ka samu rahamansa a nan duniya da lahira. Ka roƙi Allah abin da kake nema na dukiya a ƙarshen dare, kar mu yi wasa da shi. Sannan in muna son aljanna, lalle mu tashi da dare mu yi sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana baka labarin ƙololuwan al'amari ba, sannan kuma da ginshikin al'amari, sannan kuma da tozan abin da yake ƙololuwansa. Ma'ana abin da ake nufi shine bana baka ainihin tushen al'amari ba, sannan kuma da abin da yake riƙe al'amuran abin nan gaba ɗaya na rayuwar mutum, da kuma tozan jin daɗi da zai samu a rayuwa nan duniya da lahira. Sai Mu'azu ibn Jabal ya ce, iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, tushen al'amari shine musulunci. Duk wanda yake so ya zama ya samu aljanna, ya samu jin daɗi duniya da lahira, babban abu da zai kama shine musulunci. Ana rasa shi shikenan babu. Sannan kuma ginshiƙin al'amarinmu gaba ɗaya shine me? Shine sallah. Kar a yi wasa da sallah. Sannan tozan al'amarin shine jihadi. Ba jihadi na karantarwa ba. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama abin da yake nufi shine jihadi na a ɗauki makami a yaƙi ga waɗanda suke maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ƙololuwa. Hasan ba a son yaƙi kuma ba a son a ji magana yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Duk da ba kwa so amma an sanya ku. Shine martabin ku. In an san cewa in an taɓa ku ana ce muku kula za ku ce cas, to kun kai ƙololuwa na martaba na matsayi da ba za a iya tunkaran ku ba. Amma in aka ga kawai lasawa nan da nan kawai an shanye, shikenan sai a yi ta muku cinka abin da ba a tsammani, sai a lalata rayuwa. Saboda haka ainihin ku zama masu ƙarfafa, ku zama ƙarfafa shine kuna da mizayar in an taɓa ku kuma ku taɓa. A yanzu da Isra'ila Iran ta harba, ba sai suka ji tsoro ba. Haka ake so kowane ƙasa na musulunci ya zamo sun riƙe wannan, suna da missiles. Ana ce mana kula mu ma cas, ana taɓa mu mu ma mu tattaɓa, amma kar mu zauna tsit. Allah ya sa mu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, shin bana baka labarin wanda ya mallaki dukkan waɗannan ababe ba? Sai Mu'adh ibn Jabal ya ce, iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, Mu'adh ya ce sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya riƙe harshen sa, sannan ya ce mishi, riƙe wannan, kaga wannan riƙe shi sosai, kula da shi, kula da shi. Mu'adh ibn Jabal ya tsorata, ya ce shin abin da muke magana da shi za a kama mu da shi? Za a kama mu akan harshen mu? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin akwai abun ma da yake tura mutane ya turbuɗa su, ya turbuɗa fuskokinsu ko kuma abin nan hancinansu akan a cikin wuta kaman irin girbe-girben harshensu? Ta harshe sai a shiga wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa harshe da yawa shi yake kai mutane zuwa wuta. Wallahi mai riƙe kuma mai kontrolin harshenmu, ababen da za mu faɗi mu san yadda za mu faɗi, mu kalla tukuna, mu auna kafin mai faɗi. Shi yasa da kowa da kowa duk inda za ka yi magana, zan yi magana, mu tabbatar da cewa mun ainihin ma bakinmu linzami kafin mu faɗi abin da za mu faɗi, domin hanya ne da yake iya kai mutum wuta. A nan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙare da faɗin wannan magana, saboda ni da kai mu yi ƙoƙarin mu ma ainihin bakunan mu linzami, saboda kar ya ɗauke mu ya tunkuɗa mu zuwa ga wuta. Allah ya kare ni ya kare mu gaba ɗaya zuwa ga ainihin shiga wuta. Kar mu tsaya wannan hadisin, mu yi ƙoƙari mu kalle shi da kyau, ko mu ta maimaita shi da dubi zuwa gare shi.
Saboda me? Saboda ya tara alkhairai masu yawa. Amma dukkan waɗannan ababen da aka faɗi na ibada ne, ibadodi ne. Sannan a ƙarshe aka faɗi mu'amala ɗaya, abin da ya shafi harshe. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙarin mu tabbatar cewa a cikin watannin shekara mun bi Allah subhanahu wa ta'ala, a cikin watannin shekara mun nisanci ababen da zai kai mu zuwa ga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin 'yan aljanna, ya sa muna cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi da zai nisantar da mu daga wuta a ranar tashi alkiyama. In just a summary, today's sermon centered on the fact to call myself and our brothers' attention on the fact that Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of Ramadan Shawwal, which the Shawwal has passed, Ramadan has passed since, He is the Lord of Shawwal and Ramadan, as well as Dhul Qa'dah and the rest of the months in the year. Therefore, that is why he made mention in one of the verses that the number of months in the sight of Allah are 12. They are how many? 12. It is written in the book of Allah, since the day Allah subhanahu wa ta'ala created the heaven and the earth, and among these 12, there are four sacred months. There are four that are sacred, which Prophet ﷺ explained that they are Dhul Qa'dah, Dhul Hijjah, and Muharram, then followed by the seventh month, that is Rajab. These are the four sacred months, and Allah subhanahu wa ta'ala said, this is the right religion. This is what the whole religion is all about. For you to take care of the whole of the months in the year, then never should you oppress one another. Never should you oppress yourselves in all these months. Then Allah subhanahu wa ta'ala said, وَقَاتِلُوا الْمُشْرِكِينَ كَافَّةً. Fight the unbelievers in group together, like the way they fight you together. And you should know that Allah subhanahu wa ta'ala is together with those that are submissive to Him, those that are sole obedient towards Him. Then Imam Sa'idi is saying here that Allah subhanahu wa ta'ala made mention of this so that to call our attention that what he meant by don't oppress or don't cheat yourselves, don't cheat one another. Never should you in any way transgress, do things that will bring or invite Allah's wrath against you. In those months, it means all the months, the whole 12 months, not only specifically to some months, but rather the whole months, use it in worshiping Allah. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam called our attention in one of the ahadith which Mu'adh ibn Jabal asked Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam that you should tell me about what can I do in order to bring me or to take me to paradise and also distance me from hell. Prophet sallallahu alaihi wasallam told him, the first one, he told him that you should worship Allah subhanahu wa ta'ala and never associate partner to him. And also establish prayer, give out zakat, fast the month of Ramadan, and also observe the pilgrimage to the sacred house of Allah. Then he said, shall I tell you the gates of all goodness? He said, fasting is a shield. It's a shield that will give you cover against Allah's wrath. It will give you cover against fitna. It will give you cover against any calamity. And also the charity extinguishes the sins like the way fire or water extinguishes fire. Here Prophet ﷺ is telling us, if you want our sins to be erased, to be removed, to be erased from our own book, then we should always be giving out charity. And this charity should be given by everybody. Don't say that I don't have much. Allah subhanahu wa ta'ala said, those that have vast, you give from what Allah has given them. And those that their own sustenance is being narrow, they should still give out. Don't say that I don't have much. Give from the little.
So far, you want Allah to distance you away from hell and also to bring you close to paradise. May Allah count us among them. And Prophet ﷺ said to him that the prayer a man is observing in the deep night, that means the last part of the night. And Prophet ﷺ tell him, shall I tell you the root of all the affairs and also the pillars and also the high peak, that is the higher point in terms of goodness? Then Mu'adh ibn Jabal said, yes. He said the foundation of everything, its own root is Islam. Then its own pillars is the prayer. Why the high peak of it is jihad. Then he said to him that, shall I tell you what encompasses all what I mentioned earlier? Mu'adh ibn Jabal said, yes, O Messenger of Allah. Then Prophet ﷺ this gave a description. He held his own tongue and he said, hold this, control this, control this. That means hold your tongue. Know how to control your tongue. Say anything that you can say with measure, not just to say it anyhow. Then Mu'adh ibn Jabal said, one will be accounted over what he is saying. Then Prophet ﷺ said, do you know, is there anything that will plunge man into hell like the account of their own tongue? Is there anything that will take people into hell like what their own tongues are uttering? That means here Prophet ﷺ is calling our attention on the fact that we should control our tongue, because tongue can take many into hell. May Allah save us against hell. Let's know this, that whatever we are doing, let's look at this hadith very well. Let's look at this hadith very well. That is why I even translated it into English, so that those that will look at it can read it and ponder over it. Please look at this hadith carefully. Try to see that we are observing all good things within this 12 months. Do as much as you can, not only specifically for Ramadan or in Shawwal or in Muharram or the first part of Dhul Hijjah, but rather the whole year. May Allah subhanahu wa ta'ala easy for me and you to be among those that are dwellers of paradise and also among those that will go far away from hell. Oh Allah, do not allow us to be close to paradise, to hell, even if it is for a second. Oh Allah, save us against hell. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا يا رب العالمين. فصلوا وسلموا على خير البرية الذي صلى عليه الله سبحانه وتعالى وأمر الملائكة بأن يصلوا ويسلموا عليه، وأمرنا وصلوا وسلموا عليه، وأمرنا بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.